الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم وقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri mai albarka, shirin da ake kawo muku shi kai tsaye daga wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV 3. Shiri ne wanda yake tattauna akan garkuwan musulmi, addu'o'i da zikirori da suka zo daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda za su zamo ma mutum kariya da tagomashi da agaji a cikin rayuwar shi, musamman idan mutum yana hankalta da fahimtar ma'anonin abin da waɗannan kalmomi suke faɗa. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau za mu tashi akan wata gaba mai muhimmanci, gabar da ta zo akan addu'o'i da zikirori da suka zo game da abin da ya shafi biyan bashi. ‘Yan uwa musulmi, rayuwarmu tana da wahala musamman a yanzu, sannan kuma so da dama za ka ga wasu bayan Allah basussuka sun musu yawa, waɗanda sun ci wannan bashin ne ba da niyyar ƙin biya ba, kuma sun ci wannan bashin da niyyar suna so su biya, amma kuma sai ka ga rayuwa ta yi tsanani. Yaya za a yi? To abin da za a yi shine sai a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya kaddaro rayuwar ta zamo a haka. Tunda ya kaddaro ta a haka, to kuma da izinin shi, shi Allah ɗin zai samar ma bawa mafita a cikin rayuwar shi. Daga cikin addu'o'in da suka zo a wannan ɓangaren, mutum zai ce: Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ya Allah, ka wadatar da ni da halal ɗinka daga barin haram ɗinka. Sannan ya Allah, ka wadatar da ni wato ainihin da falalakka daga barin waninka. Abin nufi, wannan addu'a ce take kunshe da alkhairi mai yawa. Ka roƙi Allah ya sa ka wadatu da halal ɗin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka. Idan ka wadatu da halal, to za kuma ka ba haram. Sannan idan ka samu falala daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta mamaye maka rayuwarka, to za ka iya wadatuwa daga barin wani Allah. Wannan kaga addu'a ce. Sannan kuma mutum zai ce: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni wal ajazi wal kasal wal bukhli wal jubni wa dala'i ad-daini wa ghalabati rijal. Wannan addu'a ta gabata cikin addu'o'in da muka kawo a baya, kuma mun yi bayani akan ma'anarta. Bawa zai nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga damuwa da baƙin ciki da kasawa da kasala, sannan da rowa da tsoro, sannan da ainihin rinjayar bashi da kuma rinjayar wasu mutane a kan shi. Wato za mu ga ababen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa, za ku ga suna da munasaba da juna. Baƙin ciki da damuwa suna da alaƙa da juna, sannan kasawa da kasala suna da alaƙa da juna, sannan kuma rowa da tsoro suna da alaƙa da juna. Duk marowaci matsoraci ne, duk matsoraci zaka iske shi galibi marowaci ne. Sannan rinjayar bashi da samun wasu mutane su zama suna da galaba a kanka, su ma abubuwa ne masu alaƙa da juna. Saboda bashi yana sa ka zamo wato baka da ƙarfin da kake da shi a da, ka zamo baka da izza da buwayar da kake da ita a da. Idan wanda yake bin ka bashi ya taho, wani lokaci ko dariya kake sai ka canza, don kada ya ce kana cikin nishaɗi ka ki biyan shi. Idan wanda yake bin ka bashi ya taho, baka samun natsuwa, da kun gama sai ka yi tunanin wannan bashi. Ranar da Allah ya baka iko ka sauke wannan bashi, zaka ji ka samu natsuwa da walwala kamar mutumin da yake cikin ƙangin bauta aka sake shi. Da haka bashi bala'i ne, bashi musiba ne, bashi ya cancanta a yi mishi addu'a daga cikin addu'o'in da suka zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan zai nuna maka cewa manzon Allah yana nusar da ɗan adam ababen da za su taimaka mashi a ɓangarori na rayuwa gaba ɗaya. Gaba ta gaba ta 42 ita ce gabar da take magana akan waswasi a cikin sallah ko a cikin karatu. Shedan duk lokacin da ka zo sallah ko ka zo karatun Alkur'ani, ba zai gushe ba, zai ta bakin ƙoƙarin shi sai ya kawo maka wasuwasi, ya kawo maka tunani daban-daban wanda zai ɗauki hankalinka daga asalin abin da ya kamata a ce ka tsayu a kai na natsuwa da ainihin khushu'i da tsoron Allah da ƙanƙan da kai a cikin sallah ko a cikin karatun Alkur'ani, wanda wannan shi zai sa Alkur'anin ko sallah su tasiri ga ɗan adam, su kuma canza ma mutum yanayin gudanar rayuwar shi mara kyau zuwa rayuwa da take mai inganci. To a wani lokaci ana samun matsala, sai mutum ya zo yana sallah kaco kan gaba ɗaya hankalin shi baya wurin sallah, ko kuma yana cikin karatun Alkur'ani sai shi ɗaya ɗauke mai hankali daga barin tunanin ma'anonin har yayi ya gama, amfanin da ya kamata a samu bai iya samu ba. To ya za a yi? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da mafita. Daga cikin addu'o'in da suka zo a wannan ɓangaren, mutum zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mutum zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To idan ya wannan, sai ya yi tofi ɓangaren shi na hagu ba tare da fitar yawu ba so uku. Wannan ita ce addu'a da ya kamata mutum ya karanta. Mutum ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai tofi guda uku a ɓangaren shi na hagu, ba ɓangaren dama ba, ɓangaren hagu. To da izinin Allah, Ubangiji ta'ala zai tafiya mai da wannan, kuma zai dawo yana wato fahimta da tunanin abin da yake. Daga cikin waɗannan addu'o'i akwai wato ainihin addu'o'in da suka zo game da mutumin da al'amari ya mishi wahala. Wani lokaci za ka ga al'amari ko na karatu, ko na ilimi, ko na rayuwa, ko na aikin jiki, ko na kaza, sai ya zo abu ya maka wahala. Ko dai abin ya kamata ya ma sauƙi ya maka wahala, ko kuma abin dama kacokan yana da wahala. To yaya za a yi kenan? To a irin wannan yanayi akwai addu'a da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba da, wadda ya kamata bawa ya kula da abin da wato ya samu kanshi a ciki na wannan lokacin. Mutum zai ce Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Allahumma, ya Allah, la sahla, babu abin da ke da sauƙi, illa ma ja'altahu sahlan, sai abin da kai ka sanya shi ya zama mai sauƙi. Wa anta taj'alul hazna, kai ne ya Allah kake sanya abu mai sauƙi, idza shi'ita, idan ka ga dama, sahalan ya zama mai, wato abu mai wahala kai. Alhazna a shine abu mai wahala. Wato wannan kalmar mutum ya kula da ita. Wa anta taj'alul hazna, alhazna shine abu mai wahala, alhuzn shine wato abu wanda yake bakin ciki. Alhuzn shine bakin ciki, alhazan shine wato abu mai wahala. To Allah maɗaukin sarki kake da ikon ka sanya shi ya zama mai sauƙi. Gaba ta gaba shine abin da mutum ya kamata ya faɗa ko ya aikata idan ya aikata wani zunubi wanda yake da buƙatar gafara Allah subhanahu wa ta'ala. A kowane irin lokaci, a kowane irin yanayi, idan mutum ya samu kanshi ya roƙi gafara Allah, Allah yana iya gafarta mashi. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Sannan ya dai kira mutane da yawa da yawa da yawa akan su nemi gafara, su tuba daga zunubansu. To yan uwa musulmi, so da dama wani lokaci bawa zai aikata zunubi, hankalin shi ya tashi, ya ga yana da buƙatar Allah maɗaukin sarki mai gafara wannan zunubai. To yana da kyau ya ɗauki matakin da ya dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa babu wani bawa da zai aikata wani zunubi sannan ya kyautata tsarkin shi, ma'ana ya yi alwala, sannan ya tashi ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala, face Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi wato wannan zunubin da ya aikata. Kenan mutum ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya yi istighfari, ya nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba ta gaba shine addu'a ko zikiri da ya zo na korar shedan da korar wasuwasin da yake kawo maka a cikin zuciya. Mutum Zai nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, na ɗaya kenan. Sannan kiran sallah shi ma yana daga cikin abin da ke korar shaiɗan. Sannan zikirori da karatun Alƙur'ani. Mutum in ya samu kanshi a wannan yanayi, yana da kyau ya ɗauki waɗannan matakai. Mutum ya nemi tsaron Allah daga sharrin shaiɗan, sannan kiran sallah shi ma yana taimakawa, sannan kuma zikirori da kuma karatun Alƙur'ani mai girma. Abu na gaba, addu'a da mutum ya kamata yi lokacin da wani abu ya afku a gare shi ko a rayuwar shi wanda bai so faruwar abin ba, ko kuma aka rinjaye shi akan wani al'amari, aka wato ainihin al'amarin da ya kamata ya gudana ya ji a ran shi ba shi ya gudana ba, to me ya kamata mutum ya yi? To wannan ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana cewa mumini mai ƙarfi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sama da mumini wanda yake mai rauni. Amma manzon Allah ya ce cikin kowane daga cikinsu akwai alkhairi. Ma'ana mumini mai ƙarfin imani, mai ƙarfin zuciya, mai ƙarfin azama, mai ƙarfin kazar-kazar, mai ƙarfin komai ya fi mai rauni a ɓangarorin, duk da cewa kowanne saboda asalin imani din yana tare da alkhairi. Sai manzon Allah ya ba da wasu ka'idoji na gudanar rayuwa. Manzon Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka, kullun ka kwaɗaitu akan abin da zai maka amfani. Wasta'in billahi, sannan ka nemi taimakon Allah cikin abin da zai maka amfani. Wala ta'jaz, kada ka sa kasawa a ciki. Ma'ana duk abin da kake so ka ci nasara ko menene, to buɗe ƙofar wannan abin da me? Na farko ka zama ka kwaɗaito akan abin da zai maka amfani. Kullum ka zama kwaɗayinka shine abin da zai maka amfani. Sannan abin nan da zai maka amfani ka riga ka fahimce shi, ka iyakance shi bisa ga dalilan Alkur'ani da sunna da gudanar rayuwa. Abu kaza shigar shi ko koyan shi ko kuma fahimta shi zai min amfani ko yin shi. To sai manzon Allah ya ce wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, kada ka nemi taimakon kanka, kada ka dogara da kanka. Sannan wala ta'jaz, kada ka sa kasawa a ciki, ma'ana sa himma ka ci gaba da tafiya. To bayan haka idan ka ɗauki waɗannan matakai, sai manzon Allah ya ce wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka, fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza, kada ka ce dama a ce na yi kaza da kaza, walakin qul qadarullahi wa ma sha'a fa'al, ka ce kaddara Allah ce, abin da Allah ya ga dama shi yake aikatawa. Fa inna law taftahu amala shaitan, saboda da dai da zaka ce za ta buɗe ainihin ƙofar shaitan. Don haka idan wani abu ya faru wanda baka so bayan ka yi iya bakin ƙoƙarinka, to sai ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al, kaddara ta Allah ce kuma abin da Allah ya ga dama yake zartarwa. Yan uwa, nan za mu dakata, sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.